A rayuwa, ‘yan uwa musulmi, yana daga cikin abin da ya kamata mu koya a rayuwa. Wancan umarnin na Allah yana da alaƙa da me? Da addini, cewa ya ibadiyal ladhina amanu inna ardi wasi'atun, ya ku bayina masu imani, ƙasata mai yalwa ce, fa iyaya fa'budun, da haka ni kadai za ku bauta mawa. Idan an hana ku ‘yancin bautar Allah a nan, to ku matsa ku bar wajen, ku je inda za ku samu ‘yanci. To a can ɓangaren addini kenan. To haka a ɓangaren rayuwa, idan ka ji nan ya yi ƙunci, abubuwa sun tsuke, sun yi tamau, ka buga, ka buga, ka buga, to ka bar wajen. An gane? Ka bar shi kawai, ka koma wani wajen. Galibin nasara ta rayuwa ana samun ta ne ba inda aka haife ka ba. Na karkace mahaifata, ai ba na iya barin inda cibiyata take ba, to zauna ka ci gaba da haɗuwa da bala'i, bar wajen kawai. Ka'idar rayuwa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam, akwai wanda ya kai shi tauhidi? Akwai wanda ya kai shi dogaro da Allah? Amma da bala'i yayi bala'i, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Ba sai manzo Allah ya hijira ba? Tunda dai mutanen nan sun nuna dai sai sun ga bayan shi, kullum mitin suke, za su ɗaure shi ne ko za su kashe shi ne ko za su kore shi ne. To kafin su ci mishi mutunci, sai manzon Allah, Allah ya bashi umarni, sai ya yi me? Sai ya hijira. To yan uwa musulmi, mu koyi wannan fiqihun a rayuwa. Duk sadda ka ji wani waje ya maka kunci, abubuwa sun tsuke, ka buga, ka buga, ka yi duk abin da za ka yi, to ka bar wajen kawai. Safir tajid iwadan amman tufariqu wansab fa inna ladhidha al'aishi fi nasabi. Wani zai ce, to ai da iyayena da abokanaina da aminaina duk kowa yana nan, ya zan bar wajen? Al-imam Shafi'i ya ce, safir, kayi tafiya idan inda kake ba daɗi, tajid iwadan amman tufariqu. Duk wanda ka rasa cikin aminai da abokanai da makusanta, makwabta na ƙwarai da na kirki da kaza da kaza, za ka samu madadinsu a wani wuri, in dai kai na kirki ne. Kawai sharaɗin kai ka zama me? Na kirki. In dai ka zama na kirki, to duk inda ka je a duniya, kai ko Allah zai haɗa ka da na me? Da na ƙwarai. Wannan ƙa'idar rayuwa ce, ƙa'ida ce ta rayuwa. Shi yasa Shanfara ai yake cewa wa fil ardi man'an lil karimi anil adha wa fiha liman khafa al qila muta'azzalu la'amruka ma fil ardi dhiqun ala imri'in sara ragiban aw rahiban wa huwa yaqilu. Yace wali dunakum ahluna sidun amallasun wa arqatu dhuhululun wa arfa'u ja'alu humur rahatu la mustawda'u sirri dha'i'un ladayhim walal janibi ma jarra yuqdalu. Yace wa fil ardi man'an lil karimi anil adha, a ban ƙasa, a cikin wannan duniya, wato akwai wajen gudu, akwai mafaka ga wanda yake mutumin kirki don ya kauce ma cutarwa. An gane ko? Wa fiha, kuma a cikin duniyar nan dai, liman khafal qila, ga wanda ya ji tsoron a tsane shi, a hantare shi. Ka san wani ba siɗi ba sadada, kawai sai a sa mashi karan abin nan da yake ta karan tsana. To liman khafal qila muta'azzalu, akwai inda zaka me? Zaka bari, zaka koma, ka bar nan ka koma can. Yace la'amruka, tunda lokacin jahiliya ne, ya ce na rantse da rayuwarka, ma fil ardu diqun, a wannan duniyar ba wani kunci, ma fil ardi diqun alam ri'in, ga mutumin da sarara giban aw rahiban wa huwa yaqil, ya tashi ya bar inda yake, yayi tafiya a cikin dare saboda kunci da bala'i, fitina ta yi yawa, ya kulla kayansa cikin dare kawai ya me? Ya kama gabansa, saboda kwaɗayin wani alkhairi da zai samu a wani waje, tun da nan abubuwa sun ƙi buɗewa, ko kuma saboda tsoron da yake ji a nan don ya samu abinci a can. To yan uwa, mu koyi wannan a rayuwa, yana da matuƙar muhimmanci. Musulunci wayayyen addini ne. Haka kuma a kasuwanci.
Ka yi wannan kasuwancin shekara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, abubuwa sun ƙi me? Sun ƙi buɗewa. Da ka tattara ka tattara sai abu ya rushe, canza wani kasuwanci. Ba tauhidi ba ne ka ce ayan Allah ya sa zan yi arziki zan yi. A wannan ba tauhidi ba ne, ba tauhidi ba ne. Domin Allah ya kaddara komai yana da sababi. To kila ba wannan hanyar bace hanyar da za ka samu sauƙin rayuwa ko da za ka samu tsira. Sana'ar hannu ce ka koya, ka koya, ka kasa iyawa, bata kuma wata. Ce ai wallahi ko zai mutu sai ya iya ɗinkin hannu. Ka san wani haka zai ce, ai tun da ya sa kanshi wallahi sai ya iya, ko wallahi sai ya iya kanikanci, ko sai ya zama kaza. Ko a karatun boko ne, kana karanta medicine baka ganewa, bar shi ka koma wani ɓangare. Kana karanta law, ka fahimci cewa ana ta jibga ma carry over. Ko kana karanta engineering, ana ta buga ma carry over, to ka bar shi ka koma ina? Ka koma abin da zaka iya. Ina fatar an fahimta. To wannan duka yana cikin koyarwar musulunci, kuma yana cikin ahkam al-mustanbata min al-ayat al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyya. To kaga yadda rayuwa ta yi ma wa'innan sahabbai kunci, amma su me yasa ba za su iya gudu ba? Umarnin manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, umarnin manzan Allah ne. Amma wallahi duk wani abu na rayuwa in kaga ka buga, ka buga, ka buga yaƙi, kawai ka bar shi. Kana barin sa sai ga Allah ya baka me? Allah ya baka mafita. Kar ka ce a da wane da wane aikan kaza suka yi arziki, dan haka ni ma dole. A to ai kaddarar wane daban, taka daban, ko ba haka ba? Wani za ka ga da ruwa, ruwa wannan shine sila arzikinsa. Wani da fiya wata da ita zai zama sila arziki. Wani leda kawai yake saida amma ya zama dila, ko ba haka ba? Kai kana rena leda. Duk minor minor businesses, medium haka da sauransu, sai ga wani ta nan ne. To amma kila kai ba ta nan ba ne ba. To sai ka doge ka ce wai baka barin wajen ko baka barin sana'ar, ka ce haba to mu ai mu da aka gadan makira, di yanzu in na bar kira ai na bar gadan gidanmu, ko ba gane ba? Ko kuma mu gidanmu ai an gadar mana fawa, mahauta ne mu, don haka ni ba na barin gadon gidanmu, ko ba gane ba? Duk wata sana'ar hannu malam, in ka ga akwai alkhairi cikin ta, gadon gidanku ne, riƙe ta. In ka ga za ka sha wahala, barta ka koma wata, ko ba gane ba? Kawai ka barta ka canza wata. Gadon gidanku, ai gadon gidanku kawai addini shine ba a so ka bari, da kuma idan gidanku halaye na ƙwarai ka gada, to ana so ka riƙe su. Amma sana'a, ina aka ce tunda mahaifina tela ne ni ma sai na zama tela, ko mahaifina madinki ne sai na zama madinki, ko mahaifina fawa yake ni ma sai na yi fawa? A ina aka ce haka? Ina aka ce dole tunda mahaifinka ya kaza kama sai ka yi kaza? Babu. Ina fatar mun fahimta. To wannan yana da matuƙar muhimmanci, yan uwa musulmi. Da haka malam yake cewa dai wa daqat alaihim al-ardu bima rahubat, ƙasa ta yi masu kunci, suka rasa inda za su sa kansu. Wa dhannu an la malja'a min Allah illa ilayhi. Ƙarshe dai suka tabbatar ba wani wajen gudu da za su iya ɓuya su gudu daga Ubangiji ko hukuncin saface zuwa gare shi kaɗai. Thumma taba alaihim liyatubu, sannan Allah ya karɓi tubarsu, wato dan su tuba din. Wa hu inna Allah huwa tawwabur rahim, dama Allah mai yawan karɓar tuba ne, mai jin kai. Albakka'una,